Ban wuce shekara 15 ba. Na tafi gidan liman, na je na karɓi Musulunci. Ina son tarbiyya, irin tarbiyyan da Musulunci yake bayarwa. Ina son irin rayuwa, ina son yadda Musulunci yake koyar da yadda irin how conservative Muslims are and their lifestyle and their ideas and their ideologies da komai da komai. I just came to fall in love with it. So shi mahaifina baya son Musulunci, gaskiyan magana kenan. Ni kuma ina son Musulunci. Akan hakan yasa na tashi na bar gidan shi, na koma wurin yan uwan mamana. Yan uwan mahaifiyata musulmai ne dukansu, ba Krista a cikinsu. Da na koma wurin yan uwan mamana, suka ce ma akan cewa ba zan shiga Musuluncin nan ba, ba zan yi sallah ba, saboda su sun san halin babana, yana iya zuwa ya zo ya tada musu hankali. A'a, sai da izinin ubana kafin nan zan iya shiga Musulunci, sai da waye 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 waye. Suna ta maganganun nan, kowa yana ta kan surutu. Na tashi na tafi Son, garin su mamana. Bayan da na tafi Son, na je na same su a wurin, na gaya musu, na ce ni fa wannan addinin Musuluncin sai na yi shi. Suna zaune, wannan ya kawo hadisi, wannan ya kawo hadisi, dalilin da zai sa ba zan shiga Musulunci ba. Duk ni ban saurare su ba. Suna cikin mayin abubuwan su, na tashi ranar Juma'a da kayana, na kama hanya na tafi masallaci. Na je, ina zuwa masallaci, na ce akan cewa in liman ya gama sallah a gaya mishi akan cewa ni na zo karɓar Musulunci. Ban wuce shekara 15 ba. Na tafi gidan liman, na je na karɓi Musulunci, aka samu suna Munira. Bayan da aka samu wannan sunan ɗin, da na fita daga cikin wurin ɗin, aka bani zannuwa guda biyu, sannan aka bani Alkur'ani. Ina komawa gida, ban yi komai ba, na je na samu su kawunai na, na gaya musu, na ce musu akan cewa gashi nan ni fa na anshi Musulunci. Suka ce to yanzu ba yadda suka iya yi, tunda na riga da na ansa, amma in na anshi Musulunci, da sharaɗin zan koyi duka dokokin da yake cikin Musulunci. Na ce na yadda, na karɓa, kuma zan ansa, kuma na anshi duka sharuɗan ɗin, kuma zan bi su, kuma zan yi su. Daga nan ya ce to za ki fara daga koyon yadda za ki yi sallah, za ki koyi yadda za ki yi sallah, za ki koyi Kulhuwa, za ki koyi Nasi, za ki koyi Falaki, na baki kwana 3. Muka fara daga nan, yana kan koya mun, yana koya mun, ana koya mun, ana kai ni akan hanya, ana kai ni akan hanya. Sai Allah ya mai rasuwa, shi dan uwan mamanin da nake zama da shi. Sai na dawo Kaduna. Da na dawo Kaduna da zama wurin kanin shi a Kaduna, su kuma abin da suka fi so boko ne, mutum ya yi boko ko ka sami miji kai aure. A Yola ma wanda na fara fitarwa na ce zan aura, har mun yi magana aure, an gama magana da komai da komai, buɗan bakin shi sai ya ce ma akan cewa ai mahaifina shi Krista ne, saboda haka akwai tendency akan cewa zan iya in haifi ɗa gobe ya zo ya zama shi ba musulmi ba ne. So wannan abin da ya faɗan ɗin, ya ce dalilin da ya sa kenan shi ba zai sai ya bari ya aure ni ba, saboda gobe ina iya haifan mai ɗa wanda ba musulmi ba ne. Wannan abin ya mun ciwo sosai. So ko da na da Kaduna, maganan ɗin kenan guda ɗaya, bai wuce maganan kullum akan cewa zan zo in an riga da na ce to wannan abun yana cikin Musulunci ne ko mutane ne suke faɗan shi? Na duba na ga ba a cikin Musulunci wannan abun yake ba, camfi ne, mutane sun camfa ne, suna amfani da shi, suna faɗan shi a koda yaushe, ba Musulunci ba ne. Sai na ga dalilin ɗin kawai saboda iyayena ne da inda na fito, orientation ɗina ne, background ɗina ne, ni yar talaka ne, ni ba yar kowa ba ne, duka shine a ƙarshen shine kawai abin ɗin. Na ci gaba da yin Musulunci na, ba ni da dai wanda ya koyar da ni baki ko fari ko allo ko wani abu, don na fara zama at a very early age ni kadai, ina aiki, ina karatu, ina waye waye, ban sai na sa hankali akan addini ba. So the next thing abin da ya faru, Na tsinci kaina as an atheist. Atheist yana nufin wanda bai san Allah ba. Humanist muke cewa. So a wannan lokacin din I thought wannan shine zai ba da kwanciyar hankali a rayuwa. Sanda Allah karan kanshi ya ganar da ni akan cewa wannan ba shine abin da yake, ba shine abin da zai bani kwanciyar hankali ba, ba shine abin da zai sa ni akan hanya ba, ba shine abin da zai sa ni in zama mutum ba. Na kara komawa ina kuka a masallaci, mutane da yawa har an fito an faɗa a gidan television, aka ce akan cewa ina kuka a masallaci saboda Datti Assalafiy ya sa ni na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Ba haka ba ne. Ina kuka saboda soyayyen da Ubangijin Allah yake mun. Na tashi ni ba ni da sha'awan in je in yi karuwanci ko in yi iskanci ko in yi waye-waye. Ni dai burina in samu rufin asiri, in samu rufin asiri, rufa kaina asiri, in taimaki yan uwana. Shine kawai burina a rayuwa. Ba na so in je in kwana da wani namiji, ba na so in yi karya, ba na so in yi rayuwar da ba shine nawa ba. Duk ba nawa ba ne duka wannan, ba halina ba ne. Ba na son munafici, ba na munafitar kowa. So ina zaune a cikin hakan nan, Allah ya zo ya fidda ni, na shiga cikin musulunci. Central Mosque na Abuja sun yi ƙoƙari, sun ce ma akan cewa riƙa zuwa kowane ran Lahadi ina karɓar lessons. Amma kafin ran Lahadin ya iso, me ya faru? An fara tura min death threat kuma. An fara tura min death threats. An fara faɗa kan cewa musulunci ɗin karya nake yi, musulunci na karya nake yi. Most of the time I mind my business. Ba na shigan cikin comment section na wasu, ba na magana. Rayuwa na ni ba na son hayaniya, ba na son tashin hankali, ba na son abin da zai bata min rai. Na je Lagos aiki ne. Hotunan da kuka gani a Bar Beach dukkan aiki na je yi. Ina aiki, ina aiki na kuma a tsakiya a cikin a wurin location muna waya da mamanmu, a tambaye ta daga Yola za ta faɗa muku. Ina sallah na biyar, kuma ina shooting na film, kuma ina yi muku na YouTube. Kuma gashi nan ni nake answering WhatsApp na business line ina, ba wani ba ne. Stress ya min yawa, aiki ya min yawa. Ina fama da managing na company din, ina fama da YouTube, ina fama da waye waye, ina fama da wannan, ina fama da wancan. Na tafi Lagos ma ina ta aiki, sati na 2 ban samu bacci mai kyau da ya wuce awa 2 ba. Shigan Facebook da zan yi, sai na kalla mace yar uwata, ba ma namiji ba, tana tura min death threat, tana faɗa kan cewa za ta kashe ni. Ita kan gara ma in bar doron kasan doron duniyan nan ya fi mata, saboda ni ba musulma ba ce. Ni ba musulma ba, ni ba musulma ba. Ni faɗa da babana akan musulunci, ku ce ni ba musulma ba. In fito in nuna duniya, in tafi Central Mosque na Abuja, in je in karɓi a idon duniya gaba ki ɗaya. Kun san kunyan da na ji? Amma ku za ku buɗe baki ku ce ni ba musulma ba. Akwai wanda yake da aljanna ne a cikin ku, ko akwai wanda yake da wuta a cikin ku? An ka ce akan cewa ina fitowa in yi kuka, ni I'm not fake. Dukkan ku a nan kuna yin kuka, sai dai na ku kiran kuna ɓoya ne. Kamar yadda zan iya fito in muku rawa yadda na ga dama da guntun wando, haka zan fito in yi kuka abu ya dame ni, saboda ba ni da kowa sai Allah, kuma kuna ƙoƙarin raba ni da Allah a koda yaushe. Ba dole ba ne yi aiki a social media din, amma akwai uban da yake ciyar da ni ne. Aikin yana paying bills dina. Akwai wanda yake paying bills dina a cikin ku? Akwai wanda yake kira na ko daidai rana ɗaya, "Ya kike ki ci tuwo? Ya kike ki sha? Ya kike ki haka? Ba kya zina?" Ku kun san da cewa, kun san yawan matan da suke zina? Kun san da cewa ba na zina? Duka abin da nake a social media nan ba rayuwa na ba ne in private? Do you know that I am calm? Ba na son magana da yawa. You don't even know who I am, kuma ba ku san struggles ɗin da na facing.